Hausawa suka ce ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi, idan ya bushe baya tankwasuwa. Wannan yaro, wannan yarinya, za ki yi ƙoƙarin koya mata haka ne tun kan ta yi wayon da za ta iya kauce wa faɗanki. Daga ran da ta kai shekara 10 ko ya kai 12 zuwa 14, to yanzu ko da ki tume shi, ya san uzurin da zai ƙirƙiro ya faɗa. To amma yanzu tun ba shi da bakin da zai iya kawo uzuri, tun ba ta da bakin da za ta iya shiryo uzuri, to ki yi ƙoƙari ki nusar da ita. Duk abin da kike so ki yi hulɗa da ɗanki a waɗannan shekaru, ki yi ƙoƙari ki dinga mu'amala da ɗan kai tsaye, kar ki dinga barinsa da wannan abin ki ce ya je mu'amala da shi, ko ki ce mishi kuɗin yana jakana, ka je ka ɗauko. Kai ki yadda. Gobe yana shiga ɗakin wata, yana ganin jaka, ya san me a cikin jaka. Idan kin saba mishi da kawai ya ɗauka, to tun da yaro ne, idan ya shiga ɗakin wata a cikin gidan ya gani, sai ya ɗauka. Mafi haɗari na ɗabi'a na farko, bayan nuna ma yaro addini, bayan nuna ma yaro kyawawan ɗabi'u kamar yadda muka ambata a hakki na biyu, abu na gaba shine kare ɗanki daga ya zama maƙaryaci. Abu na huɗu, kare ɗanki daga ya zama mai ɗauke-ɗauke. Idan waɗannan ɗabi'u na ɗauke-ɗauke da ƙarya suka shafi yaro, suka shiga cikin ɗabi'ar yaro, to yakan zama musiba ma iyaye, yakan zama yaro da in ba jin ƙai na Allah ba, kuma shi kam ba za a amfane shi ba, za a amfane shi. Ki yi ƙoƙari ki kame ɗanki daga ce mishi yana ƙaramin ɗa ya je ya ɗauko abu, ko yaya abun yake. Duk abin da kike son sa da shi, ki ɗauki abun ki bashi. Duk kuma abin da ya ɗauka baki bashi ba, ko nashi ne, ki nuna baki ji daɗin hakan ba.